Wallahi jama'a, wallahi al'ummar Nijar, kun ga lamarin nan na Nijar? Wallahi yana buƙatar mu tsaya mu duba sosai. Kuma yana buƙatar mu cire duk wani abu wanda zai hana ruwa gudu cikin lamarin nan. Saboda in ka lura, abubuwa wanda suke kawo mana tangarɗa suna da yawa. Kuma muddin wannan abu ba mu gyara su ba tsakaninmu, lalle kam abin zai wuya, wallahi zai wuya jama'a. Shi wannan mene ne? Na farko dai abin da nake so in yi muku bayani a kan shi. Malamanmu in ka duba yau, sai ka ga tsakanin ɗan Izala da ɗan Tijjaniya ba a shiri. Ko kuma sai ka gani tsakanin ɗan Izala da ɗan Tijjaniya kowa ya tsani kowa, ko kuma in ce kowa yana nan yana sukan kowa. Ko kuma tsakanin wasun da wasun. To muddin ta ɓangaren malamai ba su gyara ba, in dai ba su gyara ba tsakaninsu, sun ka cire wannan duk wani abubuwa da yake hana ruwa gudu, yana da kyau su haɗa kansu, su ajiye wannan abubuwan a gefe. Shi dai musulunci musulunci ne, kuma addinin nan na Allah ne. Ka yi naka, ya yi nashi. Amma a yanzu halin da muke ciki a yau, hali ne wanda ya kamata a ce duk wannan abubuwan an ajiye shi a gefe, kowa riƙe addinin shi ta yadda ya saba tafiyar da shi, kuma mu haɗa kanmu. In kuka haɗa kanku ku malamai, to mu sauran abu ne mai ɗan sauƙi. Amma muddin tsakaninku abin baya tahiya, to gaskiya abin da ya shahi saura kuma 'yan ƙasa da dai sauransu ba zai tahi ba. Wallahi ba zai tahi ba malamanmu. Kenan shi ne kira na farko da muke a gare ku. Dan Allah, dan Annabi ku fahimci junarku. Ya kamata ku yi kirema na musamman ko kuma ku yi wani taro na musamman yadda za ku fahimci junarku gaba ɗaya. Domin wannan zai taimaka mana mu da kanmu matasa, wannan kokowa da ake yi, wannan zai taimaka mana domin mu dai taimakonku muke nema. To amma in ya kasance tsakaninku sai a hankali, to kenan ba za a cimma guri ba. Bayan haka abin da ya shahi, kun ga abin da ya shahi ƙabila, wallahi 'yan uwa, wallahi 'yan uwa, in dai ba mu aje ba wannan zance na ƙabila ko kuma wani bambanci, to fa matsalan nan za ta kai mu ne guri wanda ba mu yi tunani ba. Domin wannan bambanci na juna ko kuma matsaloli da yake tsakaninmu su ne suke ƙara yamutsa lamarin. Kenan duk yadda za mu yi mu ga mun cire wannan abu, abin da ya shahi ƙabila ko kuma abin da ya shahi soke-soke tsakanin malamai, bambanci tsakanin malamai, da rashin jituwa tsakanin malamai, da abin da ya shahi ƙabila, wannan sai mun cire shi. Kuma abu na uku, al'umma, kun ga abin da ya shahi siyasa, adawa tana da kyau, amma wannan lokaci da muke ciki, lamari na Nijar da ta tsinci kanta, 'yan adawa yana da kyau a ce a yau sun aje adawarsu a gefe, an zo an zama ɗaya, sun zama ɗaya tsakaninsu, malamai sun zama ɗaya tsakaninsu, al'umma duk wata ƙabila ta zama ɗaya tsakaninsu, babu zancen ƙabila, babu zancen ɗan Izala ko ɗan Tijaniya, babu zancen a wannan ɗan ƙungiyar haka ne, wannan ɗan ƙungiyar haka ne, babu adawa. Wannan shi zai kai mu gaba al'umma. Wannan abu shi ne zai taimaka mana mu da kanmu da muke nan muna fama mu samu a ciwo kan lamarin nan ko kuma a wayar da mutane kai domin ya kasance mun zama ɗaya kamar yadda muke fata. To wannan abubuwa lalle kam sai mun gyara su domin mu samu mu cimma wannan guri namu. Kamar yadda na faɗi muku, muddin in dai akwai abin da ya shahi matsaloli, bambancin nan dai tsakanin malamai, ko kuma suka-suka da ake yin nan, ko kuma wancan ya rena wancan, ko kuma wancan bai yarda da abin da wancan ya faɗi ba, ko kuma abin da ya shahi, a'a, ƙabila, ko kuma abin da ya shahi adawa. Kun ga abubuwan nan guda uku, 'yan uwa? Wallahi, wallahi ya kamata mu buɗe idanunmu, mu ajiye wannan abubuwa domin ba sa kai mu gaba.
Mu aje su a gefe, mu cire su daga cikin tsarinmu na yau na yanzu da muke ciki, domin ba za su kai mu gaba ba. In mun haɗa kanmu, mun so junarmu, sannan abin da yake gabanmu za mu iya mu cimma gurinmu. Amma muddin tsakaninmu in dai akwai irin wannan bambance-bambance da wani soke-soke da wani rishin jituwa da sauransu, wannan abu al'umma ba zai kai mu ba gaba, kuma zai hana mana ruwa gudu, kuma zai hana mu cimma gurinmu. Assalamu alaikum warahmatullah.